أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna yi wa 'yan uwa musulmi masu sauraron mu barka da sake saduwa a filinmu na mimbarin gwagwarmayar musulunci a fitowa ta huɗu. Idan ba a manta ba, a fitowa ta uku muna cikin bayani akan abin da ya shafi a takhatit, ma'ana filan na aiki wanda lokaci ya cin mana. A cikin bayani akan filan na aiki ko takhatit, muna cikin bayani akan anasir na shi takhatit ɗin, ma'ana wasu ginshiƙai na yin filan na aiki, inda muka ce duk wata ƙungiya wacce za ta yi aikin dawo da musulunci ya zama ya jagoranci al'umma, to dole ne ya zama tana da wani tsari na aiki wanda ta tsara za ta yi shi a nan gaba. Wanda muka ce a cikin wato tsarin aiki dole ne ya zama akwai wato iyakance manufofi. Dole wannan ƙungiyar ta zama ta iyakance wasu manufofi wanda a kansu ne za ta yi aiki, inda muka kawo misali da wato manufofin ƙungiyar Ikhwanul Muslimuna, wanda wato muka ce akwai yin aiki domin tarbiyyantar da kai ko tarbiyyantar da al'umma har ya zamto an samu ɗaiɗaikun musulmi na gari. Akwai kuma wato nauyin da ke kan kowane musulmi wanda ya zama wajibi ya sauke shi, na wato ya yi ƙoƙari wajen ganin ya tarbiyyantar da iyalinsa ta yadda zai zama gidajenmu sun zama gidaje ne waɗanda ake tafiyar da su bisa tsarin shari'ar musulunci. Sai kuma tarbiyyantar da al'ummar gari ko unguwa ta yadda wannan unguwar ko wannan garin zai tafi bisa tsari na addinin musulunci ko shari'ar musulunci, ta yadda in ka shigo wannan unguwar za ka ga ana tsaida wato ibadoji, sallah, zakka, azumi, kuma za ka ga sha'air na addini, za ka ga masallatai, za ka riƙa jin kiran sallah, za ka ga mata suna sa hijabi da sauransu. Sannan kuma in ka shigo irin wannan unguwannin ko gari, ba za ka ga ɓarna ba, ba za ka ga shiga ta tsiraici ba, ba za ka ga ana shan abubuwan da shari'a ta haramta a sha su ba da sauransu. Yan kai mu'amala da mutanen irin waɗannan unguwannin, za ka ga amana, za ka ga gaskiya, za ka ga cika alkawari da sauransu. Wannan ita ce wato mujtama al-muslim ko kuma unguwa ta musulunci ko gari na musulunci. Sannan sai kuma yin aiki domin samar da shugabanci wanda zai jagoranci mutane bisa tsarin Allah, wanda ake cewa gwamnatin musulunci. Sai kuma ƙoƙari wajen haɗin kan gwamnatocin ƙasashen musulmi a ƙarƙashin wata inuwa guda ɗaya, ta yadda za su riƙa ɗaukan matsaya guda ɗaya a kan duk wani abu da yake tunkarar al'ummar musulmi a duniya, wanda hakan zai ba da dama wajen dawo da kalifancin musulunci. Sai kuma waɗannan wato gwamnatocin ƙasashen da suka haɗu guri guda su yi wani aiki wajen ganin sun 'yanto ragowar ƙasashen musulmi da ke ƙarƙashin danniya. Sai kuma yin aiki domin musulunci ya zamto shine mai ƙarfin faɗa a ji a duniya, kuma ya shiga saƙo da loko na duniya. Waɗannan manufofi guda bakwai Su ne manufofin ƙungiyar Ikhwanul Muslimun, wanda wato a kansu ne take aiki, kuma su ne manufofin da dukkanin ƙungiyoyin da suke bin tsare-tsaren Ikhwan suke aiki a kansu. Misali, kamar ƙungiyar Jama'atul Muslimuna, wanda headquarter ta take Sokoto, ko TMC wacce take ƙasar Yarbawa, ko Jama'atu Tajdidul Islam JTI a taƙaice, ko kuma wato sauran ƙungiyoyi na wasu ƙasashe. To waɗannan hadafai ɗin dole ne ya zamto duk wata ƙungiya mai tsari ya kasance wato ta iyakance ga manufofi ko hadafan da za ta yi aiki a kansu. Sannan kuma a ciki dole ta lura da wato hadafai waɗanda suke su ne wato suka fi muhimmanci, sai mai masu bi musu. Sai kuma abin da ya shafi wato hadafai tabbatattu da kuma hadafai waɗanda suke na marhala. Akwai hadafan da suke tabbatattu kamar waɗannan guda bakwai ɗin na Ikhwan. Akwai kuma hadafan da ake tsara su domin wato a cin masu zuwa wani lokaci ko wasu 'yan watanni. Kamar hadafan tarbiyya, ana tsara su ne wato ga yadda ake so mataki na tarbiyyar ɗaiɗaiku ta kai a cikin shekara kaza ko wata kaza. Waɗannan su ne wato ahadaful marhaliya kenan. Akwai kuma ahadafu thabita, su ne muka gama bayaninsu. Sai kuma na biyu shine tahdidul wasa'il. Ma'ana na biyu daga cikin ginshiƙai na filan ko tsarin aiki shine iyakance hanyoyin da za a bi domin cimma waɗancan manufofi. Idan wato a ƙungiyar gwagwarmaya ta tsara manufofi, to dole kuma ta tsara waɗanne hanyoyi za ta bi domin cimma waɗancan manufofin. Waɗanda hanyoyin nan suna iya yiwa hanyoyi ne wato na wayar da kai da ƙoƙarin gyara tunanin mutane. Suna iya yiwa hanyoyi ne na tarbiyya, ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma. Suna iya yiwa kuma hanyoyi ne na siyasa, wato hanyoyi ne waɗanda za a yi amfani da shugabanci wajen kawo gyara a cikin al'umma. Suna iya yiwa hanyoyi ne na ƙarfi, wanda su kuma ya danganta da wato ɗaƙa ta ita wannan ƙungiyar da kuma bin wasu hanyoyin kafin haka idan ba su wato yi amfani ba, shi ne ake kaiwa ga hanyoyi na amfani da ƙarfi idan hakan ya zama dole, ya zama kuma babu wani zaɓi sai shi. Akwai hanyoyi da yawa ko wasa'il da yawa da ya kamata a ce ƙungiyar gwagwarmaya ta bi domin cimma manufofinta, wanda waɗannan duka za mu yi magana a kansu a can baya. Za mu yi magana a kan wasa'il, hanyoyin da Ikhwan take bi musamman domin cimma manufofin da wato ta shata. Sannan su waɗannan wasa'il ko hanyoyin cimma manufa ana iya ɗaukan su gaba ɗaya a bi su, ana iya ɗaukan wani ɓangare, ana iya ɗaukan guda ɗaya ko biyu ko makamancin haka. Sannan kuma su hanyoyin cimma manufa a wasu lokutan sun ya danganta da bi'a, ma'ana environment ɗin da wato aka tsinci kai a ciki. Wasu hanyoyin za su iya yin aiki a wata ƙasar, a wata ƙasar ba za su iya yin aiki. Sannan ya danganta da zamani. A wani zamanin kana iya ɗaukan wasu hanyoyin, a wani zamanin kuma ba za su yi aiki ba. Idan za mu kawo misali da wato a batun kula da environment ko yanayin al'umma, shine kamar abin da ya shafi a ƙasashe. Idan za mu kula, ƙasashen duniya kowace case ɗinta daban. Hanyoyin da za ka bi don cimma manufa A ƙasashen Turai dole su sha bamban da hanyoyin da za ka bi don cimma manufa a ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Asiya da Afirka da sauransu. Wani misali shine game da ƙungiyar Ikhwan, hanyoyin da take bi a ƙasashen Turai don cimma manufa su ne da'awa kawai, kiran mutane zuwa ga Musulunci. Hanyoyin da take bi a wasu ƙasashe kuma za ka ga hanyoyi ne na ƙoƙarin tarbiyya da kuma hadda ma hanyoyi na abin da ya shafi tattalin arziki, misali kamar a irin su Malaysia da Indonesia. Sannan a wasu ƙasashen idan ya zama dole, Ikhwanul Muslimuna sukan ɗauki mataki na ƙarfi kamar abin da ya sha, wato kamar yadda yake a ƙasar Falasɗin, wanda ƙasar Falasɗin ƙasa ce ta musulmi da Yahudawa suka zo suka mamaye, suke kashe musulmi. Wannan ya sanya Ikhwan suka ga ba su da zaɓi sai su ɗau makami domin kare kansu daga Yahudawa. Kamar yadda muka sani, Hamas ƙungiya ce ta Ikhwanul Muslimun wacce take ƙasar Falasɗin. To kaga yanzu a Najeriya ba za ka yi amfani da waccan hanya da Ikhwan suka yi amfani da ita misali a ƙasar Falasɗin ba. Saboda in ka yi amfani da waccan hanya a Najeriya, maimakon ka kawo gyara sai dai ma ka haifar da ɓarna. Kuma wannan rashin fahimtar ita ce babban matsalar ƙungiyoyin ISIS da Boko Haram da sauransu, wanda ba sa iya gane ga hanyar da ya kamata ka yi amfani da ita a ƙasa kaza, ga hanyar da ya kamata ka yi amfani da ita a ƙasa kaza. Wannan ta sa kuma matakan da suka ɗauka sai zama sun jawo wa al'ummar musulmi ɓarna a maimakon gyara. Sun jawo zub da jini na al'ummar musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba. Wannan shi ne ya kamata mu gane a wannan. Na uku shi ne akwai a dangane da wato ginshiƙai na shi filan na aiki, shine akwai tahdidil marahil, shine wato iyakance marhalar aiki. Dole ne a iyakance matakai ko zango na aiki. Misali kamar Ikhwanul Muslimuna da take da waɗannan hadafai guda bakwai, to dole ne ya zamto an iyakance shin a wanne tsawon zanguna ake son cimma waɗannan hadafan, ko kuma idan misali za a yi aikin cimma waɗannan hadafai ɗin, to a ta yaya, da me da me za a fara? Shin za a tinkari waɗannan hadafan lokaci guda ne, ko kuma za a tsara su daidai zangon aiki, a zango kaza sai zango kaza sai zango kaza? To ita Ikhwanul Muslimuna ta ƙayyade wasu zanguna na aiki. Misali akwai marhalatu ta'arif wa tabligh, akwai mataki ko zango na abin da ya shafi da'awa, bayyanar da manufofi da kuma isar da saƙo na da'awar gwagwarmaya, ce shine wato kiran da take cewar ya kamata al'ummar musulmi su zo su yi aiki wajen ganin an kau da ɓarnar da Turawa suka kawo ƙasashen musulmi da kuma dawo da abin da suka kawar na shari'ar musulunci. To akwai matakin wayar da kan mutane da yaɗa da'awa da tallan manufofi. Sannan akwai marhalatu takwin wastikhlasil anasir, akwai kuma marhalar gina tarbiyya da kuma tace wato a ma'aikata. A marhalar gina tarbiyyar ɗaiɗaiku, wanda su waɗannan ɗaiɗaikun su ne waɗanda za su yi aiki wajen dawo da shari'ar musulunci. To dole sai an gina su, an kafa shari'ar musulunci a kansu a matakin farko, sannan za a iya amfani da su don dawo da shari'ar musulunci. To akwai wannan marhalar ta gina tarbiyyar ɗaiɗaikun mutane. Akwai kuma marhalatul sira wal imtihan, Akwai kuma marhala wato ta abin da ya shafi jarabawa. Marhala ta abin da ya shafi a jarabawa. Wannan marhalar wato ta jarabawa tana zuwa ne bayan marhalar wato tarbiyya. Duk lokacin da kafuran duniya da magoya bayansu suka ƙyalla suka ga wata ƙungiya ta yi ta wato tarbiyyantar da mabiya, to wannan zai ba su tsoro cewa ashe kenan za a iya amfani da su wajen dawo da shari'ar musulunci da karya kafirci. To a wannan lokacin ne za su fara ƙoƙarin ɗaukan matakin daƙushe ita wannan ƙungiyar. To kaga wannan ita ce marhala ta wato abin da ya shafi jaraba. Dole ne jaraba za ta iya biyo baya. Akwai kuma marhalatin a nudji wa tamhis. Akwai kuma marhala ta abin da ya shafi wato tace mutane, tacewa. Domin da zarar an samu marhala ta jaraba, to kuma a nan ne za ka ga an fara tace masu yi da gaske. Za ka ga cewar a wasu ba za su iya jure wannan jarabawar ba, za su gudu, wasu za su ja baya da makamancin haka. Akwai kuma marhalatul tarqib wal wusul, sai wato marhalar kaiwa zuwa ga nasara ke, marhala kenan ta nasara. Kaga waɗannan marahil dole ne duk wata gwagwarmayar musulunci za ta wato keto su, waɗannan zanguna ko kuma matakai. Idan muka kalli sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimci cewa duka sai da shi da sabansa sai da ya zama sun wuce ta waɗannan zanguna. Misali, a zaman Makka lokacin da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su yi hijira, idan muka kula marhala ce ta ta'arif da kuma tabligh, ma'ana marhalar bayyanar da saƙon musulunci. Sai kuma aka shiga marhala ta tarbiyyantar da ma'aikatan musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Makka. Akwai gidan Darul Arqam bin Abil Arqam wanda a ciki manzo sallallahu alaihi wasallama yake zama na tarbiyyantar da sahabbai. Akwai kuma marhalatul wato imtihan. Duka an samu wannan marhalolin ne a Makka, marhalar jarabawa, domin a Makka ne aka yi ta azabtar da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya sa suka yi hijira zuwa Habasha, daga bisani kuma zuwa Madina. To da aka koma Madina sai aka shiga marhala kuma ta gaba, ita ce ta tanfis ko kuma marhala ta abin da ya shafi tace ma'aikata da bara gurbu da mai kyau, da kuma marhala ta kaiwa ga manufa. Shine lokacin da aka shar'anta jihadi. An samu munafukai waɗanda suke ba masu imanin gaskiya ba, da kuma sauran masu ƙaramin tunani da raunin imani wanda suka kasa bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jihadi, sai da aka tace tukun ya zama tsuran muminan gaske. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai hatta yamizal khabitha min at-tayyib. Allah ba zai zamto ya bar muminai akan abin da kuke kansa ba face sai ya tace wato mummuna daga kyakkyawa. To Allah ya tattace kuma aka yi jihadi, kuma ƙarshe dai musulunci ya ɗaukaka, ƙarshe musulunci ya faɗaɗa har ya zamto wato ana jin cidarsa a ko'ina a duniya. To waɗannan matakai dole ne a duk wata ƙungiya ta gwagwarmaya wato ta iyakance su, kuma ta san da cewar wato dole sai ta keta ta kowanne mataki.
Waɗannan wato matakan ba lalle ne su zama a jere ba, ya danganta da yanayi da zamani da ƙasar da ake ciki. Yana iya yiwuwa ana cikin matakin wato tallan kai da isar da manufa ko isar da saƙo, ya zama an samu marhala ta jarabawa. Yana iya yiwuwa a wasu lokutan ba a ma samu marhala ta jarabawa yadda ake tunani ba, ka ga nasara ta zo ko kuma wani ɓangare na nasara. To waɗannan kuma yana iya yiwuwa a wasu lokutan sai an samu ma jaraba a nasarar, sannan kuma marhala ta jarabawa kuma ta iya biyo baya, domin ita jarabawa tana zuwa wato a yanayiyyuka ko nau'ika daban-daban, kamar yadda muka za mu iya fahimta idan ka kalli tarihi na gwagwarmayar musulunci a wasu ɓangarori na duniya a daban-daban. Sannan kuma akwai wato tahdidul mawaƙif, shine ginshiƙi na huɗu, shine iyakance wato mawaƙif, matsayai ko matsaya. Dole ne duk wata ƙungiya ta gwagwarmaya mai tsari to ta iyakance matsayinta akan komai. Domin shi iyakance matsayi shine abin da zai kawo haɗin kan ma'aikatan gwagwarmaya. Don in ba a yi haka ba kuma zai zama abu kaɗan ya zo ya dara kansu, ya raba kansu, wanda hakan kuma zai hana su cin nasara. Saboda haka dole ne ƙungiyar gwagwarmaya ta iyakance matsayarta, wanda wannan matsayin shine ake sa ran kowanne memba ta zai zama shine matsayarsa akan wannan abu. Misali, dole gwagwarmaya ta iyakance meye matsayarta akan addinan da ba na musulunci ba, meye matsayinta akan Kiristoci, meye matsayinta akan Yahudawa, da kuma matsayarta ma akan ƙungiyoyin da ba su da addini ma kwata-kwata, irin ƙungiyoyin nan da suke ma yaƙi da addini kamar 'yan masu ilhadi da suke ƙaryata samuwar Allah da sauransu. Dole ne ƙungiyar gwagwarmaya ta iyakance me matsayarta akan waɗannan ƙungiyoyin, ta yadda kowanne daga cikin membobinta zai tsaya ne akan wannan matsayar. Sannan ta iyakance matsayarta akan ƙungiyoyin siyasa, sai matsayarta akan abin da ya shafi ƙungiyoyin addinin musulunci da ba ita ba, me matsayarta akan ƙungiyoyin addini wanda ba 'yan wannan ƙungiyar ba. Sannan me matsayarta akan mazhabobin fiƙihu, mazahib na fiƙihu, me matsayarta akan hukumomin ƙasashe, me matsayarta akan amfani da ƙarfi wajen cimma manufa, me matsayarta akan ƙasashe masu ƙarfi na duniya waɗanda su suke faɗa a ji, me matsayarta akan abin da ya shafi ƙungiyoyi na ƙabilu kamar ƙungiyoyin ƙabilancin Larabawa da sauransu, me matsayarta akan juyin mulki na soja, me matsayarta akan zaɓe, musamman zaɓen 'yan majalisar wakilai. Waɗannan matsayai a dole ne ƙungiyar gwagwarmaya ta iyakance saboda mabiyanta su tafi da tunani guda ɗaya akan waɗannan abubuwan da ma waɗanda ba mu ambata. Misali, idan ka kalli ƙungiyar Ikhwanul Muslimuna, za ka ga cewa tana da matsaya akan duk waɗannan ƙungiyoyin da na ambata. Misali, a matsayar ƙungiyar Ikhwan akan waɗanda wato addinan da ba musulunci ba shine dole ne a yi aiki wajen ganin an yi musu da'awa a matakin farko. Kuma wannan shi yasa za ka ga ƙungiyar Ikhwan ta bazama zuwa ƙasashen Turai, wanda mafi yawan musulmin da suke musulunta a ƙasashen Turai suna musulunta ne sakamakon ayyukan Ikhwanul Muslimuna na musuluntar da Mutane. Kaga wannan matsayar ta sha bamban da matsayar da wasu ƙungiyoyi suka ɗauka, musamman irin na ISIS, cewa tsakanin musulmi da bature kawai shine kisa, shine a je a sa bom ya tarwatsa shi da sauransu, ba ma sai an masa da'awa ya musulunta ba a matakin farko. Amma shi matsayar Ikwan shine wannan musulunci na duk duniya ne gaba ɗaya, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Saboda haka Ikhwanul Muslimuna suka ɗau gaɓara sai sun kai musulunci duk inda bai je ba a duniya, daga ciki kuma har da ƙasashen Turai, wanda kai musulunci ƙasashen Turai zai rage wato ayyuka da yawa, musamman na abin da ya shafi yadda ake ganin su ƙasashen Turai su ne maƙiyan addinin musulunci lamba ɗaya, wanda ya haɗa musulunci a waɗannan ƙasashen zai rage wannan ƙiyayyar tasiri. Ikhwanul Muslimuna suna da matsaya a kan wato a mazhabobin fiƙihu, cewa mazhabar fiƙihu fahimta ce, fahimta kuma larura ce a addinin musulunci, ko kuma saɓanin fahimta, tunda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma sun yi saɓanin fahimta. Saboda haka a wajen Ikhwanul Muslimuna bambancin fahimta ta fiƙihu ba hujja ba ne na rabuwar kan musulmi. Abin da take kira shine da ɗan Shafi'iya da ɗan Malikiya da sauransu suna da wato larura guda ɗaya, suna da maƙiyi guda ɗaya. Saboda haka su zo su haɗa hannu wajen ganin bayan wannan maƙiyin. Suna da wasu buƙatu guda ɗaya, su zo su haɗa hannu wajen cimma waɗannan buƙatun. Sannan kuma matsayar Ikhwanul Muslimuna akan abin da ya shafi wato a ƙungiyoyin da ba ita ba shine matsayar da Shairasa Albanna ya bayani cewa na ta'awanu fi mattafaqna alai wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi makhtalafana fi. Shine ƙungiyoyin da ba Ikwan ba, sauran ƙungiyoyin addini, misali idan za mu kawo misali a nan Najeriya irin su ɗariƙun sufaye, Izala, Salafiya da sauransu, shine matsayar Ikwan shine mu haɗa kai cikin abin da muka yi ittifaƙinsa, abin da kowa da kowa cikinmu ya yarda da wajabcinsa, misali kamar shari'ar musulunci, to mu haɗa kai wajen ganin cewa mun dawo da shari'ar musulunci. Inda kuma muka yi saɓani, to mu yi wa juna uzuri, dama sahabbai ma sun yi saɓani. Maimakon inda muka yi saɓani mu tafi kafirta juna, a'a, mu yi wa juna uzuri. Ko da ni ina ganin kana da kuskure a guri kaza da kaza, to ni ma ina da nawa kuskura. Kuma kana iya daidai, ni ma ina iya daidai, ina iya kuskure a wani waje, kana iya kuskure. To maimakon mu ta kafurta juna muna rigima, mu yi wa juna mu uzuri, mu 'yan adam ne, kana iya kuskure, ina iya kuskure. Wannan shine matsayar Ikwan akan wasu ƙungiyoyi na addini da ba na Ikwan. Sannan matsayar Ikwan akan hukumomi na ƙasashen musulmi shine wajibi ne a yi aiki wajen ganin wato an shiryar da waɗannan hukumomi na ƙasashen musulmi domin wato su fahimci wajabcin da ke kansu na nauyin al'umma ta hanyar ɗora al'umma a kan bin tsarin shari'ar musulunci. Kuma wannan shine matsayin da Shairasa Albanna ya faɗe shi a dunƙule cewar ko dai mu aiki wajen kai imani zuwa fadojin mulki, ko kuma mu kai masu imani zuwa fadojin mulki. Ma'ana mu aiki wajen ganin cewa hukumomin ƙasashen musulmi wanda mafi yawansu suke bin tsarin Turawa, mu aiki wajen mun isar musu da saƙo na imani, sun rungumi imani, sun yi watsi da tsarin Turawa zuwa tsarin musulunci. Ko kuma an haka ba za ta samu ba, to mu yi ƙoƙari tunda muna da dama ta zaɓe, muna da dama ta zaɓen shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisa, to mu zaɓi masu imani da idan sun je za su jagorance mu bisa tsarin Allah, bisa tsarin musulunci. Saboda haka wannan shine matsaya ta Ikhwan akan hukumomi, ba yadda wasu Suke ƙoƙarin cewa Ikhwanul Muslimuna suna yi wa hukumomin ƙasashen musulmi tawaye ba, ba haka ba ne. Bilhassali ma su Ikhwanul Muslimuna su suke kafa hukumomi a yi wa hukumomin tawaye, kamar yadda ya faru a ƙasar Palestine, a ƙasar Misira, a ƙasar Algeria da sauransu. To wannan matsaya na Ikhwanul Muslimuna, a ga duk wanda yake son ƙarin bayani ya je ya duba Majmu'atu Rasa'il na Imam Shairasa Albanna. Imam Shairasa Albanna ya tattauna akan duk waɗannan matsayan da na ambata. To insha Allahu a nan za mu tsaya saboda ƙurewar lokaci. Abin da na faɗa na daidai, Allah ba mu sakamakonsa gaba ɗaya, na kuskure kuma Allah ya fi min. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.